Yau dai jihar Kano Miyetti Allah an taro don a kawo canji. Yau dai jihar Kano Miyetti Allah an taro don a kawo canji. Alhayyu almusawwiru baki mai raya ɗan adam. Ya Rabbi. Har ma da duk halittu giwa fara da ɗan kada. Ya Rabbi. Roƙo muke a gunka ta'ala sanya mu hau gada. Ya Rabbi. Dukkan fitintunu na ƙasar nan kare cikin gari har daji.
Ciyaman Makban Digo. Maza mata muna murna da zaman kafin ciyaman ne.
Ciyaman Makban Digo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zuwan kaftin ciyaman ne. Ciyaman Makban Digo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zuwan kaftin ciyaman ne.
Bismillah rabbana Allah mai wa bayin sala haula.
Kaftin Bakoji ne namu.
Allah ke ba mu koyaushe cikin lamarinsa baƙila.
Ciyaman Makban na Kano.
Allah yi dubun salati gun manzo na daga Abdallah.
Kaftin Bakoji ne namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu, za mu kawo muku taro na musamman wanda ƙungiyar Miyetti Allah ta jihar Kano ta gudanar a babban birnin jihar Kano, a babban ɗakin karatu na Murtala Muhammad da ke Kano, ranar 2 ga watan 2 shekara ta 2025, wanda aka gudanar a cikin babban birnin jihar Kano. Bayan Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya ya gudanar da jawabinsa kamar haka, sannan aka samu jawabai daga bakin tsofaffin shugabanni na ita wannan ƙungiya ta jihar Kano ta Miyetti Allah. Bayan an samu jawabi daga bakin su tsofaffin shugabanni na ƙungiyar ta Miyetti Allah, sannan aka sake samun jawabi daga bakin shi shugaban ƙungiyar Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya, wanda ya sake yin jawabi kamar haka.
Ci ba saboda yanayin lokaci, domin lokacin ya ɗan ja, masu wake-wake da wa'azi-wa'azi sun ɗan janye lokacin. To alhamdulillahi, kamar yadda da yawa dama sun sani, a yau ne muka yi alkawarin cewar insha Allahu za mu hutar da shugabanni na ƙananan hukumominmu gabaki ɗaya, na ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, wadda ba wai rushewa ba ne, lokacinsu ne saboda akwai ka'ida kamar yadda kowa ya sani, dama duk bayan shekaru 4 kamar yadda ake yi na tsarin gwamnatin Najeriya, mu ma haka ita wannan ƙungiya tana da tsare-tsarenta da kuma ka'idojinta da dokokinta na wannan ƙungiya, wadda shekara 4 ne na ciyamomi tun daga kan shugabanni na ƙasa, na jihohi, na ƙananan hukumomi. To alhamdulillahi, su shugabanninmu na ƙananan hukumomi suna da masaniya, sun sani cewar wannan lokaci alhamdulillahi ya kai adadin shekarun da suka faro zuwa yau shekara 4 insha Allah. Wasu ma ina jin kamar sun ɗan ɗara saboda wasu dalilai. To alhamdulillahi, a yau muke miƙa godiyarmu mu a madadi da shugabanninmu na wannan ƙungiya da mu shugabannin na wannan ƙungiya ta jihar Kano ta Miyetti Allah, muke sanar da ku cewar daga yau insha Allahu tenuwa ɗinku ko lokacinku, wa'adinku na wannan mulki ya ƙare daga yau insha Allahu. Kuma akwai takardu da za mu bayar wa su waɗanda ku ne da kanku yawanci kuka zaɓo su, kuka kawo su domin su riƙe mana ƙananan hukumomi. Saboda me? Saboda adalci, domin ku kuka fi mu sanin mutanen ku, mutanen kirki, kuma alhamdulillahi kuka zaɓo mana jajirtattu kamar da kuka tabbatar mana. Kuma muna so a ɗan tsawon lokacin da za su yi na wata ɗaya ko biyu su yi adalci, su kuma bibiyi abubuwan da kuka bari, ku zama kuna koya musu abubuwan da kuka yi a baya, ku nuna musu kar ku bari su haɗa kai da wasu gurbin ko 'Yan siyasa ko gura gurbin masarautu a ci mana burtali ko a ci mana makiyaya. Wannan shine fatanmu. Saboda haka muna fata ku kuma waɗannan da za a ɗora a matsayin caretakers, wato 'yan riƙon ƙwarya kenan ake cewa, to muna fata za ku yi aikin alkhairi wadda za a yabe ku, watakila ma daga cikinku saboda ƙoƙarinku da jajircewarku a ga cewar wasu ma sun cancanta su shigo cikin shugabanci da za a yi nan da wata ɗaya ko biyu insha Allahu. Saboda haka ba koran ciyamomi aka yi ba. Kar wani ya je ce ai an kori ciyamomi yau a jihar Kano ko kuma an rusa. Wannan kalma tana da ɗan zafi haka. A'a, lokaci ne, wa'adi ne ya yi, tunda komai yana da tsari. Kamar yau Dr. Hussein Umar Ganduje shi yake tashi yake magana a irin wannan yanayi, yau sai gashi ba shi ba ne, ni nake yi. Haka nan kuma bayan shekara 4 ni ma insha Allah ba ni ba ne, wani ne zai zo ya irin wannan magana. To wannan shine, ku sani ba rushe ku aka yi ba, haka abin yake, tsari ne. Alhaji Musa Haruna shi ya fara yi, yau gashi wasu ma da yawa sun manta da shi. Hussaini Umar Ganduje shi na karɓa a hannunsa, wasu har sun fara manta da shi, wasu ba sa ko kiransu a waya su gaishe shi kamar yadda suke yi a da, saboda watakila suna gaba da wata dama, ba zai hana ba, ba zai sa ba, ba zai sa a ba su ciyaman ko sakatare ko ma'aji ba, saboda haka ba ruwansu da shi. To ina fata ba za ku yi mun haka ba idan na sauka, kuma shi ma ina fata za ku ci gaba da zuwa kuna gaishe shi kamar yadda da kuke fadanci. Kowa ya yi abinsa dan Allah, ba dan ka isa ba, ba dan kana da wata dama a hannunka ba. Saboda haka shikenan sai a zauna lafiya idan muka kasance haka. Muna fatan alkhairi ga su wayannan ciyamomi namu da Allah ya kaddara wa'adinsu ya kare a yau, su kuma waɗanda yau za mu ba su takardu su kai wa ciyamominsu da kuma hakimansu da kuma DSS da yake a garinsu, karamar hukumarsu, da DPO da yake karamar hukumarsu, da DO kenan, divisional officer na civil defense da yake karamar hukumarsu. Insha Allah yau ɗin nan ga takardu za mu ba su su kai musu. Idan suka kai musu shikenan, su ne muka kaddamar kuma su ne za su wakilce mu na tsawon lokacin da har za a yi zaɓe insha Allah. Ayyukansu shine su riƙe wannan ƙungiya ƙananan hukumominsu, sannan kuma su ne za su gudanar da har a yi zaɓe, su ne kenan kamar wakilan zaɓe na ƙananan hukumomi. To da wannan muke cewa muna muku godiya, muna ƙara godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa kuma wasu ma daga cikin ku muna sa ran insha Allah za su dawo, saboda shekarun da suka yi watakila ba su yi sau biyu ko sau uku ba. Saboda haka muna sa rai wasu daga cikin su za su dawo. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausawa da Fulani ‘yan uwa ne na zumunta, mai son ya raba mu to yana rusa arewa, mu bar ba maƙiya kafa da mai son ya raba mu.